Media Network.
Abin yabawa ne, Kauran Gwandu shi yake kishin gida.
Mu gano yadda gwamna ke kishin gida. Mu gano ayyuka na babban mai gida. Gwamna Ƙaura ba shi yin haɗin guda.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.9 zangon FM. Shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu shiri ne da zai dinga zakulo muna ire-iren ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a cikin shekara 2 da waɗanda yake kan ci gaba da yi. Shirin da ya samu ɗaukar nauyin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha, Barista Attahiru Maccido, wanda ni Saratu Sanusi zan jagoranci gabatar da shirin. Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan mako, inda a wannan mako shirin namu na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu ya muku kamun wato mai baiwa gwamna shawara akan harkan mata da matasa akan siyasa a nan jihar Kebbi, inda insha Allahu za mu tattauna da ita akan irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo ma jihar mu, musamman a fannin mu na matasa, inda muke tare da Aisha Ibrahim Magawata, inda insha Allahu ita ce za ta gaya mana irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a fannin matasa. Mune miki barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu na wannan makon.
Assalamu alaikum, ina godiya da gayyata ta da aka yi.
To masha Allah, kamar yadda al'adar shirin take, muna kasancewa tare da jami'an gwamnati ko kuma in ce 'yan jam'iyyar APC domin tattaunawa da su akan irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a nan cikin jihar Kebbi. Za mu tattauna da ke akan irin ci gaban da gwamna ya kawo musamman a fannin matasa. Idan na ce matasa, ya ƙunshi maza da mata, ta gefen siyasa, ta gefen harkar ci gaban matasa a nan jihar Kebbi.
To alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Jama'a, barka da safiyar yau. Sunana Aisha Magawata, Senior Special Assistant to the Kebbi State Governor. Hajiya Saratu, abin da nake so in miki bayani akai shine nasarori an same su sosai a gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma an yi tackling wasu issue sosai da gefen matasa, mata da kuma maza. Saboda kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu, na san an samu nasarar rage ma mata yawan barace-baracen nan da yawan talloli da ake yi. Kisan mata akwai masu irin talla, to an samu nasara rage wa'annan abubuwa. Sannan akwai matasanmu masu shaye-shaye, an samu nasara ƙwarai da gaske wurin wannan ɓangare, saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana focusing ƙwarai ga harkan matasa. Duk wani abu na ci gaba yana ƙoƙari ya kawo shi, ya gaya za a yi a rage wasu abubuwa. Sannan akwai mata da zaki gani suna yawan shiga wanga gida, wanga gida, irin masu barace-barace nan. Alhamdulillahi, akwai empowerment programs da ake yi na mata da matasa. Ba zan manta ba, ko ta ɓangaren Her Excellency First Lady kenan, Hajiya Zainab Nasiru Idris Kauran Gwandu, akwai wani program da ake yi na Renew Hope, wanda haɗin gwiwa ne tare da matar shugaban ƙasa Her Excellency Remi Tinubu da duk wata First Lady ta wannan ta Nigeria. Ana yin wannan programs ne kuma ana empowerment ɗin mata sosai. A nan jihar Kebbi an samu nasarar yin program, ke ga an ba mata tallafin kuɗi, an ba mata tallafin takin noma, an ba mata tallafin abinci, kuma har yanzu ana nan ana kan yi. Sannan tana da Nasara Foundation, kuma ko ga wannan gehe na wannan foundation ɗin, alhamdulillahi tana yi. Sannan mai girma gwamna kan shi tsaye yake ga laluran matasa. Tsakani da Allah, ni dai tasowa ta cikin jihar Kebbi kusan shekara 30 da wani abu ana siyasa, na daɗe ban ma taɓa ganin gwamnatin da ke dagewa kan harkar matasa ba. Ke ga mun samu nasarori kenan, an rage shaye-shaye, an rage ma mata talaucin barace-barace da yawon talla kibinan kibinan. Ba ma mata kawai ba, matasa za ki ga yanzu alhamdulillah wasu abubuwa an rage su.
Wani irin aiki ne kike ganin Matasa za su fi cin gajiyar shi idan gwamna ya kawo ma matasa?
To, kin san in an ka ce a yi magana aiki, magana ce babba. Already gwamna ya kawo. Abinda muka so a taimake mu da shi, shi a ba mu dama. Duk abin da za ka yi, idan ba a baka dama ba, ina ganin no matter how ka iya abin nan, zai gurɓace ko kuma zai tagayyarce. Saboda mun samu gwamna mai adalcin da zan ce miki duk kin ka kai kokenki, ko kai individual person ka kai kokenka, ina mai tabbata miki ana dubawa. So ayyukan da za a kawo ma matasa, an kawo wasu, ana kuma kan kawowa, kuma za a ci gaba da kawowa. Dan ke ga yanzu ƙaramin misali da zai miki, ke ga ya an yi Ƙaura Cares. Da an kai Ƙaura Cares, an samu matasa da dama waɗanda waɗannan kuɗin sun yi unhwani da su, sun dogara da kansu. Ina ga babban nasara ce. Sannan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, akwai program ɗin da ake yi na ka ɗauki matashi ka maishe shi makaranta. Ke ga yana ba da scholarship. At least ayyukan da za a kawo wa ko kuma za a ke tunanin za a kawo wa yanzu, ko an kawo su, ni dai ina mai ba da shawara don Allah a buɗe ma matasa mu dama, saboda in baka da dama duk shirme na za a yi ga lalura. Sannan ayyuka kamar ƙaramin misalin da zan basuwa shi an sannan ke ga tsakanin da Allah kuma an ba da dama, ya ɗauki ma'aikata aiki. So alhamdulillahi, Kauran Gwandu, jihar Kebbi dai sai dai godiya.
A matsayin ki na mai baiwa gwamna shawara akan gefen matasa maza da mata, shin tallafin da ake bayarwa kina ganin yana kai gare su?
Eh, to ke san ban iya cewa bai kaiwa, kuma ban iya cewa yana kaiwa, amma ni ne na san a tun lokacin da gwamna ya hau mulki, ni na san empowerment ɗin da aka yi, ko baka samu ba wani naka ya samu. Kamar yadda ake cewa alkhairin Ƙauran Gwandu gida gida ne. To tabbas tabbas empowerment ɗin da ake yi ana achieving ɗinsu. Sannan muna da record in duk wani empowerment ɗin da aka yi. Beneficiaries ɗin nan suna nan, sunayen suna nan, number waya suna nan, muna keeping in touch with them. Ni dai na san insha Allahu ana iya a samu kashi 90 ga wa'yanga abubuwa.
Ya kuke mayar da martani ga masu cewa gwamnati ba ta yi komai ba?
Ke san harkar siyasa, ko in ce harkar martani, kamar magana social media kenan. Iya mu mutum sai Allah. Sannan no matter how kake yin abu iya ƙoƙarinka, dole dole akwai wasu waɗanda ke ganin kamar ba a yi musu ba ko kuma ba za a yi musu ba. Ni ko na yi putting in wannan abun rashin hankuri. Rashin hankuri shi yana iya jama mutane hassada da aka kiyayya tsakani. Wanda duk zai ce ka je ga Facebook, ka je ka yi rubutu ɗaya, biyu, uku, ka zagi gwamna, to ina son in yi tambaya, menene ribar ka da kai ka zagi shugabanka? Shugabannin nan fa Allah ne ya ba mu su, mu kuma mun ka roƙa Allah ya ba mu su, kuma ya ba mu. To me zai sa a dawo ƙarƙashin ƙasa wani group su haɗa kai a yi ta zagi ko kuma a yi ta suka, a yi ta suka? Malama Saratu, ina son in faɗa miki, duk duniyar ga ban taɓa ganin gwamnati da za a ce tana da 100% ba. Mun yadda, mu mun sani babu gwamnati da za a ce mini lahiya lau take, ba ta da matsala. Ƙarya na. In fact, in ma an samu gwamnati, in an samu kurarra ga wasu wurare, ni a tunanina shi an nasara. Saboda idan ba gwamnati ba ta yin wani abu, ba za a yi figuring out in matsalar gwamnati ba. To dan ka ga Facebook ko kuma wani ya turo ka, ka ga Facebook ka zagi gwamna, kayi ne kayi ne, bancin ban ga wani riba ba. Ke ga dai bancin harkar siyasa akwai mutane da yawa waɗanda suna ganin ka a Facebook, suna maka kallon mai mutunci, mai daraja. To yau kai ka koma ka kama zagin gwamnati. Ki faɗa mini, ni da ban san ki ba, ko kuma ni daga ganin ki kamar da mutunci, na ga kina zage-zage, yaya za a yi in ji daɗin ma yin magana da ke? Dole in ji tsoro, don na san tun da ki iya zagin wani shugaba ko kuma zagi in particular bai da wata rana. Sannan mutanen mu sun kasa fahimta, as long as fa ga social media ka je ka ambaci sunan mutum ko ka kashe hoto ne ka zage shi, akwai hukuma, kuma babu wanda ya ƙarfin hukuma. Na sani harkar gwamnati ana ɓaci, ana suka, ana komi, amma ni masu sukan nan abin da gaban mamaki, can da baya da mun ka hito lokacin campaign da su mun kai lalura. Sannan mu mun san in an ka ce a yi tone-tone, mu mun san abin da in an ɗaga ƙafafun wani, mun san abin da za a gani, sai Ya fi bacin rai bisa ga na gwamnan da Allah ya bamu. Sannan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai taɓa supporting ko ya ce a haɗa 'yan social media na APC ko kuma na jam'iyya ko kuma na gwamnati ya ce ku te ku ɓaci wancan wani ba, ko kuma ku te ku ɓaci wancan ba. Dr. Nasiru bai ɓaci kuma bai bari a yi ɓaci. Duk wanda ki gani cikin jam'iyyar mu ta APC ya yi zage-zage, ya yi shi ne on his own saboda yana nashi siyasa, kuma siyasa baka hana kowa ya yi yadda ya son ya yi ta. Sannan shi zagi da kika gani, Excellency bai son zagi. Abu guda nisan ana yi a gwamnatance, in an tai an zage ka ko kuma an taho an kawo wani gehe guda, yanzu ƙaramin misali, an taho an ɓaci gehen lahiya, abinda nisan ya kamata ka yi, kai zaman ka ɗan social media ko kuma zaman ka mai kare haƙƙin gwamnati ko kuma mai supporting gwamnati, ka yi ƙoƙari ka tai abubuwan nan na alkhairi da sun ka ce babu, ka kawo su, ka yi posting ɗinsu a gane su. Baka ɓaci kowa ba, amma ka ba da ansa a kurmance. Shi a harka ta ilimi da sanin ya kamata.
Za ki ga ana ta cewa 'yan jam'iyyar ku ta APC matasa, musamman su SA da SSA da ku dai 'yan midiya naku, za ka ga mutane suna yawan cewa ba su san yadda za a yi su kare gwamnati ba, zage-zage ɗaya suka aje maimakon kariya zuwa ga gwamnati. Me za ki ce game da wannan?
Game da harkar 'yan social media Kebbi State ba su sai da za su yi su kare gwamnati ba. Aiku ni dai nan ƙasa ƙasa da na gani Northwest, in dai harkar media ce, babu inda ban yinta, kuma an daɗe ana lalura. Ban taɓa ganin inda 'yan social media ga saurin kariyar gwamnati ta irin ta jihar Kebbi ba, saboda in yanzu kin ka buɗe Facebook, zaki ga jama'a gwamnati ce kawai ke da an yi magana guda sai ki ga an jeho harkar zagi. In baki manta ba, na faɗa miki cewa ni harkar zagi na ɗauke shi kamar yadda Allah ya yi ka. Ke gane ni nan, in abu ya tashi na kariyar gwamnati ko wani abu, ina iya bakin ƙoƙari na in ga na faɗi na albarkacin baki na in Hausan nan, amma ban zagi, ban zagin ka, amma zan baka ansar da kila gwanda in zage ka da ita. Amma magana Allah da Annabi, a ce yan social media jihar Kebbi ba su kariyar gwamnati ko kuma zage-zage suke yi. Hajiya Saratu, idan ba an takalo ka ba, ba ka yi zuwa haka ɗai ka zagi mutum. Taɓo su na akai, kuma taɓo wa gadon ka a zauna lahiya na ba komi na ba, saboda a yi causing commotion ga social media, a yi ta surutu, a yi ta surutu, hankalin su ya ɗauke. Amma ni dai tsakanin da Allah, a social media jihar Kebbi ina ganin suna iya ƙoƙarin su wurin kare mutunci da martabar gwamnatin jihar Kebbi.
Wasu na ganin cewa matasan nan birni ɗaya ne gwamnati ta fi mayan hankali ba da na karkara ba. Me zaki ce game da haka?
To ke san ai duka duka abin da zan ce miki, ba wai na yadda ba, amma harkar matasa, local government, local government, magana ta gaskiya ana samun wasu korafe-korafe. Shi yasa tun da farko na ce miki ita gwamnati ba ka iya yin ta 100%, sai dai ka yi iyayenka kuma a kama maka. Lamarin matasan local government, local government da kika yi, I believe muna da ciyamomi, muna da kansuloli, muna da government appointees sosai from kowace each local government. Ba komi ba ne ake cewa sai gwamnati ta yi. Abinda ni sani, waɗanga mutanen da an kai appointed from waka kowace local government din, mutane ne gwamna ya sa saboda za su dan su kama mai. Waɗanga matsaloli da kike magana, from local government za a samu youth guda a ce kai direct wurin gwamna ba. Gwamnati ce kowa ya san yadda take yi. Akwai ciyaman, in lalura ta tashi, in matsala ta tashi, ciyamomin local government su adda responsibilities in fara sanin waɗannan matsaloli kamin a kai ga gwamnati. Kuma tsakanin da Allah ana yi, kuma ciyamomin mu wasu daga ciki, ban ce miki duka don akwai inda ba su yi, amma wasu daga ciki tsakanin da Allah suna yi. Duk wata matsala ta tashi ana ƙoƙarin a magance ta kamin a kai ma gwamna, sai in abin ya fi ƙarfin su na sai a kai ta ga oga kwata-kwata.
Wani irin aiki ne kike ganin ya fi dacewa ga jama'a, musamman ma su matasa da muke magana a kai?
Ayyukan da naka ganin ya kamata a isko matasa na yi, ko kuma ya kamata a isko gwamnati ta taimaki matasa suna yi, shine kin ga ya kamata a isko gwamnati tana yawan duba ɓangaren matasa na gefen kila ba da aiki. Ban ce ba a basuwa ba, amma a ƙara ba da aiki, a ba da tallafi. Babu dole a ce wai ban aikin gwamnati amma ban iya sana'a. Ana noma, ana empowerment in mata. Yanzu ƙaramin misali, in an to an ɗan yi empowering mace da in An ka to an ka ba kila 100,000 empowerment. Hajja, in dai ba ni da ke irin harkar mu ta mata ba, kana iya amfani da wannan 100,000 din kana fara sana'a ɗan ƙarama, ɗan icce, ɗan irin ƴan ƙananan businesses ɗin nan, sai kiga ko da zaka dubowa abu komi yayi. Gwamnati ba ta iya ɗauka duka, dole sai mun taimaki kanmu da kanmu, kuma sai mun nuna muna iya yi, saboda yanzu lokaci ne na siyasa. Duka duka shekara guda ta rage mana da ya kamata a bamu dama. Muna roƙon gwamnati da a ƙara buɗa ma mata da matasa dama, saboda yanzu lokacin siyasa ne, lokacin hito ka nuna ka iya ne. Muna da matasa masu basira waɗanda they are ready a yi fighting in, saboda yanzu ke ga duka duka ji in Allah ya kai mu 2026 za mu shiga 2027 kuma an cakuɗe. To baka yi empowering in mutanen ka ba, baka taimaki matasan ka ba, na za a yi matashi ya hito ya taimake ka ko kuma ya nuna maka shi yana iya hitowa ya yi maka fighting abubuwan nan? In har gwamnati na son a samu ci gaba, to lallai ya kamata a buɗe abubuwa, saboda tsakani da Allah mutanenmu, ban ce gwamnati ba ta yi ba, gwamnati na iya ƙoƙarinta ta kawo initiatives, kawo abubuwa da dama da aka yi, amma mutanen da ake sawa tsakiya, ina mai gaya miki Hajiya Saratu, rayuka na ɓaci. Mu ba mu ce a hito a bamu kuɗi ba, mu mun hito mun ce a bamu dama mu nuna mun iya, saboda mun iya ɗin kuma muna son mu yi, amma an tattare komi, abubuwa ba su buɗa ma matashi ba. To yanzu ya za a yi kai ka hito ka nuna kana iyawa, tunda lalurar ka kowa ya san yadda take? Even though ban ce ba a yi gaba ɗaya ba, ana yi, amma a buɗa, saboda ga gehen matasa muna da matasan da tsakanin da Allah in lalura ta tashi ko abu ya tashi, kin ka kira su, kin ka yi musu magana. Kamar ke ga muna da jagaban matasan Kebbi, ni dai haka nika ce mai, Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, akwai kuma Honorable Bashar Atta. Duk wani abu ya tashi na matasa, ni dai ban iya yi ma wani magana, amma abin da ni sani na wanda ni san nawa personally ina yin magana, kuma ana yi. Ƙarin mayin programs ɗin da muke yi na matasa, mun yi Ƙaura for Youth, a dai akwai events da yawa, mun yi Youth Day through su da kuma Ministry of Youth. Muna haɗa gwiwa, in abu ya tashi sai a haɗa kai, wanga yayi kaza, wanga yayi kaza, wanga yayi kaza, ke sai kiga kuma an yi achieving wa'annan abubuwa. Su dai wa'annan ni da ke ga tun da su na sani, tsakanin da Allah suna iya bakin ƙoƙarin su ga harkar matashi. Sannan ko wani abu ya tashi, in ka kira guda daga cikin su, wani kaza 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 kaza, ina ga gehen kaza ya kamata a ce an yi kaza, sai ki ga awa 24 sai ki ga an ci galaba abin. Gaskiya alhamdulillah.
Wani irin aiki ne kike ganin ya fi dacewa ga jama'a, musamman ma su matasa da muke magana?
Malama Saratu, ina ganin kaman a gwamnatance zan yi magana game da tambayar da kika yi min na me nake ganin ya kamata gwamnati ta kawo na ci gaba. Akwai offices da yawa da muke neman alfarma kuma muke roƙo ga gwamnatin jihar Kebbi da Allah a dubi ƙorafinmu. Muna buƙata a isko akwai Kebbi State Government Enterprise and Empowerment Program, GEEP. Office ne wanda yake taimaka ma mutane, mu especially mata, wurin harkar empowerment. Ina ganin ana yi a Zamfara, a Kano ma ana yi. Da Allah muna roƙon alfarma a buɗe mana wannan office ɗin, inda hali a ba mace ta yi coordinating in wannan program ɗin, saboda office ne wanda yake da very important office. Ana yin programs da yawa, ana empowerment na teloli, kayan makeup, komi from gwamnati ko ce kuma ke ɗaukar nauyi. Sannan akwai gender and social inclusion, muna buƙatar coordinator. Akwai girl child education and literacy coordinator, akwai su da yawa. In aka yi wa'annan appointment ɗin, ina ga kaman zai rage ma gwamnati wani burden da ke bisa kanta, saboda ayyuka ne waɗanda zan ce suna taimako sosai, more especially na empowerment ɗin matan nan is very important. Muna buƙata dan Allah gwamnati ta dubi wannan waƙe namu. Suna da yawa offices ɗin da muke so a bubbuɗa, a isko akwai su, a isko suna functioning a gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A dubi koken namu.
Mita 92.9 kake ci gaba da kasancewa tare da ita a daidai wannan lokacin. Za mu je mu shakata, idan muka dawo shirin namu zai daura.
Masu lura da ya garin labari.
Idan yanzu Kake kunna akwatin rediyon ka, kana kasancewa tare da mita 92.9 da ke nan cikin garin birnin Kebbi, inda muke tattaunawa tare da Aisha Ibrahim Magawata, mai bawa gwamnan jihar Kebbi shawara ta fannin wayar da kan mata matasa akan harkar siyasa. Yanzu firar tamu za ta ci gaba. Kamar da kika yi magana cewa ko da a ce gwamnati ta yi, wasu daga cikin mukarraban gwamnati ba sa yi, sai yasa kike tunanin wasu na kokawa da cewa ko da shi gwamna da kuma wasu sauran mukarraban gwamnati sun bayar da tallafi zuwa ga matasa, sai kiga su sun aji tallafin zuwa gare su da kuma 'yan uwansu, amma ba za su bari tallafin ya isa ga sauran matasa ba.
Tabbas akwai haka nan. Abin da yasa nace miki akwai haka nan, ni kaina shaida nake saboda an taɓa yi mini. Shi yasa tun ɗazu in baki manta ba na ce miki mutanen da aka sawa in between, wasu abubuwa daga lalacewa ko kuma daga aka yi mara daɗi, mutanen da ake sawa tsakani ne. Shi yasa na ce miki a ba mu dama, ba komi mun ka ce ba, a ɗan gwada mu a gani, saboda wasu na ganin kamar in kana cikin, kamar ka taɓa yin wata gwamnati, yanzu wadda ta taho kamar ba za a yadda da kai ba. Ke gane mi nika ni? Irin kamar ni na taɓa yin waccan gwamnati, tare da ni an kai waccan, kuma tare da ni aka wanka, alhamdulillahi. Amma mutane sai suna ganin kamar kakka bari wance ta kai wuri kaza, dan in wance ta kai wuri kaza, kaza nan bai yin kaza. Ke gane? To shine a ƙarin babban matsalar da muka samu a siyasance kuma a Kebbi, saboda wasu lokaci mutanen da an kai trusting, tsakanin da Allah su ke creating problems ga gwamnati, sai kuma a dawo a yi ta surutu, a yi ta zage-zage, a yi ta kuwace-kuwace, kuma bayan an san matsalar gaba ga inda ta to inda ta hito nan abina a yi gyaran ta, in ba a iya gyaran ta a cire a sa wanda ga iyawa. Shi ne san akaman mahita ga wanga matsaloli da ake ciki har dai yanzu lokacin da muke ciki, saboda siyasar jihar Kebbi siyasa ce mai zahi wadda za a yi.
Shin ko akwai wani alkawari da gwamnatin nan ta yi lokacin da tana yaƙin neman zaɓe ga matasa wanda kike ganin ba a yi matasa shi ba?
To ba a cewa ba a yi ba, saboda ana yi kuma ana kan yi. To ke ga abin da ana kan processing in yi, ba a cewa ba a yi ba. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi alƙawulla sosai na ɓangaren matasa, kuma alhamdulillah cikin shekara 2 cikin zuwa na uku da muke ciki akwai abubuwa da dama waɗanda gwamnatin jihar Kebbi ke yi ta gehen matasa. Sannan har yanzu ba a bari ba, akwai programs da yawa waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙirƙiro da ake so a yi ta gehen mata, gehen matasa, ta gehen ko ina na supporting ɗin harkar gwamnatin jihar Kebbi. To yanzu ke ga abu ne da zan ce muke just a matter of time, a yi hankuri a ga ya tafiyar za ta ci gaba, tunda yanzu Allah na tuba, ka je duk garin da za ka shiga, mu dai a jihar Kebbi Ƙauran Gwandu na ɗaya daga cikin gwamnonin da mun ka samu a Northwest masu tausayi da dubawa da sanin ya kamata da dubin korafin talakawan shi. Muna godiya.
Ko akwai wani abu da gwamnatin nan kuke ganin ta yi wanda ba daidai ba ne gare ku matasa?
To ki san faɗin ba daidai ba, Allah ɗaya iya daidai. Abubuwan da zan ce miki nake gani ni ga tunanina naka ganin kamar ba daidai na ba ko kuma ba a buɗa mana ba, shine a na harkar a sa mu ga lalura mu yi a ga muna iya yi. Ni dai gaskiya ina ga shi kaɗai ne na fara observation, saboda tsakanin da Allah gwamnatin Ƙauran Gwandu ban ce miki ba a yi ma matasa ba, dan in na ce na yi miki ƙarya, ana yi kuma ana kan yi. Akwai programs da yawa da gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya yi. Ki duba ki gani, ni dai a nan Northwest ina ga ban dai taɓa ganin gwamnan da ya ba youth appointment sosai irin jihar Kebbi ba. Ina ga 70% ɗin appointment inda Dr. Nasir Idris ya yi, Ƙauran Gwandu ya yi, duk da a youth. Kuma ban ce miki ƙananan appointment ba, akwai appointment masu girma irin technical advisors ɗin shi da ya yi, muna da youth. Ga ta tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun gwamnati da ta ba matasa kwamishinoni da advisors youth irin ta gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ba. Ke ku ga mun samu nasara a wannan ɓangare.
Haka ne, masha Allah. So wani irin shiri gwamnati ke yi don ganin ta horar da matasa a fannin zamani? Idan na ce fannin zamani, ya ƙunshi fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa, su harkar technology ɗin ga da shi harkar kanshi na social Media domin su ƙara inganta yadda suke yada ayyuka na alkhairi na wannan gwamnati?
To, ga wanga bangare zan ce miki gwamnatin jihar Kebbi tana programs ɗan social media kenan, tana tuna mutane training. Sannan munan ma a cikin jiha ana yi, saboda ban taɓa mantawa, last program inda an ka yi, an yi shi ne kan training in AI. AI wani application ne da ya fito ga social media wanda zai taimake ka kai write up, wanda zai taimake ka kai editing picture, ka yi abubuwa da dama on media. So alhamdulillah, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ɗauki nauyin wannan yin training in ga 'yan social media shi. Sannan da ana sani na san an taɓa ɗaukan matasa 'yan social media, aka ɗauke su aka kai su Lagos, wasu Abuja, aka yi training in su na yadda za su yi mu'amala da mutane da kuma yadda za su fahimtar da mutane ko responding on media ko kuma on computer science ko wani abu. Kuma har yanzu akwai plan, ba wai an ƙare ba ne kuma ba wai an yi stopping ba. Akwai plans ɗin da ake yi na wa'annan programs ɗin, dan ba zan manta ba, mun yi wani meeting da SSG last 2 months ne ko 3 months yanzu in ina iya tunawa. Kuma a wannan statement ɗin nashi ya furta cewa yana da kyau a dinga yin training ɗin akai-akai. So ke ga akwai shirye-shirye, ba wai an bar 'yan media ba ne ko kuma an ban matasan gefen gwamnati kamar dump suna nan zaune babu wani ilimin da suka zuwa suna karuwa. Gaskiya ana yi kuma ana kan yi kuma za a ci gaba da yi.
Wani irin abubuwan more rayuwa ne gwamnatin nan ke yi muku ku matasa?
Abubuwan more rayuwa, ke ci wani na ce alherin Ƙauran Gwandu gida gida, ko baka ci ba wani naka na ci. Abubuwan more rayuwa duk bai wuce ka hito ka nuna ma gwamnati kuna da program kaza, kuma a hito a yi supporting ɗinku, gwamna ya ta yayi attending, ya yi supporting ɗin mutane a yi wannan program ɗin, a samu a yi achieving abin da ake son a yi achieving a state. Aiko ina ganin ba mu da wata abubuwan more rayuwa da ya wuce mana haka: ka nuna kana iyawa, a yi supporting ɗinka, kuma a taimake ka kai haka kai matsayin da kaka son ka kai.
Za mu taɓo gehen 'yan uwa mata. Wasu na ganin idan mace ta shiga harkar siyasa fito daga gidan tarbiyya ba ko tarbiyyar ta rabu, wasu na ganin kamar biyan maza take ko makamantansu. Me zaki ce mana ganin ke ga ki yar gwagwarmayar da an ka daɗe ana dama da ke a cikin sha'anin siyasa?
Ke taɓo min inda ka yi min ƙaiƙai, dan in ke tuna na ce miki mata ba su hito. Ba komai yasa wasu matan mu ba su hitowa ba saboda tsoron wannan zagi da wannan soke-soke da ake yi. Tabbas ana ganin haka nan, amma ga da an yi yawan ganin haka nan, saboda yanzu tsakanin da Allah kamar ido ya dan buɗe. Sannan ban mantawa, ni kaina na samu waɗannan problems ɗin, saboda babu zagin da ba a to a yi ma babanka, a yi tsuka ka, a yi ce karuwanci maza ka bi. Hajiya Saratu, in kana son ka biɗi maza, ai ba sai ka shiga siyasa ba. Akwai waɗanda ke neman maza ba kuma 'yan siyasa ba ne, to su siyasa ta lalata su. Ni abin da ni Putin shine in rabonka na zai same ka. Sannan noma ta hauka ɓaci ɗiyar wani, kana da iya cikin gidanka. Tabbas ni an ma yi lokacin da na taɓa wani posting ga social media, saboda ga lokacin babu wata mace matashiya irina, babu zagin da ban jiya ba: karuwata, maza ta kabi, ni ta kabi, ni ta kabi. Abin da ɗaya na sani, in dai karuwanci zan yi ko cikin gidanmu ina iya yi ne in na ga dama. Sannan duk wata lalura da siyasa da wanda ba siyasa ba, da aikin ofis da na asibiti da na kai zaka zaɓan ma kanka hanyar da zaka bi. Sannan ya ga duniya ma in ba mu haɗa ma kanmu gaskiya ba, ya na za mu yi kan wa'yan surutai ya sa mata matasa na jin tsoron su hito siyasa su nuna suna iya yi. To yanzu alhamdulillah da ya wayar da kai, ana nan ana dai ta yi, ana samu. So yanzu numbers ɗin suna karuwa bisa ga nada, amma zagi kan ana sha ne, kuma duk wanda ya yana da iya cikin gida, abin nan da ka kira ma dan wani, Allah ya bi maka.
Daga ƙarshe, duba da lokaci, shawara zuwa ga 'yan uwa matasa, gwamnati da duk masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.
Shawara ta zan fara ta ga 'yan uwa matasa, saboda abin da muka yi kamar mun yi focusing on that. Matasa, shawara ta gare ku mata, more especially mata, ku fito mu nuna muna iya yi. Lokaci yayi a cire tsoro, ku nuna bajinta ku, ku nuna cewa ku Tinubu ƙaura kuka yi sak, saboda yanzu ba mu da lokaci. Sannan muna ɗan da, I'm not trying to say babu, akwai matan, ba wai babu su bane, dama abba mu da.
Saboda ban manta ko da na fara, ina ga cikin jihar Kebbi ni kaɗai ce mace mai harkar siyasa, babu zagi, babu sukar da ban jiya ba. Amma yanzu alhamdulillahi abin ya buɗu, matan da kansu suna gane cewa duk inda kake kana iya tsare mutuncinka, kana iya kare tarbiyyar gidanku. Suna hitowa, amma ba mu samun dama, mu especially mata matasa. Don Allah ina kira da kowa ta cire tsoro ta hito mu yi, lokaci ne na yi, a yi kuma a nuna ana iya yi, saboda muna da aiki gaban mu ja. Kira da zan yi da ɓangaren gwamnati bai wuce na don Allah a buɗe mana, mu muna iya yi, a ba mu dama a nuna mana muna iya yi, a sa mu a gani in ba mu yi ba ko kuma in ba mu kawo ba ka a koma samu. Saboda gwamnati Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati ce mai adalci, kuma gwamnati ce wadda idan ka yi koke ana duba maka. To ke ga abu na tahowa da sauƙi, tunda in ka yi magana ana dubawa a ga ya za a yi abu mahita. A buɗa mu mata, matasa, maza, kowa, dattijawa, kowa ya fito. Sannan kirana na ƙarshe da zan yi shine da Allah kowa ya hito ya je ya yi voters card, saboda no matter how kake son gwamnati ko kuma kake son Ƙaura ko kuma kake son APC, idan baka da voters card, ban cewa soyayyan nan ta ragu, amma ta ragu a siyasance. Saboda yin voters card ɗin nan is the most important thing da zaka nuna ma gwamnati soyayya, da zaka nuna ma gwamnati loyalty ka, saboda lokaci yayi kuma ana nan ana yin voters card ɗin nan. Ina kira da tsohi da mata da matasa da maza da kowa ya fito ya je ya yi voters card ɗin nan, domin shi zai nuna kasan yancin ƙasa.
Baƙuwarmu, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu a cikin shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu na wannan makon.
Na gode.
Mai sauraro, ba dan zantawar ta kai ƙarshe ba, sai dai lokaci da ya muna halin nasa. Yanzu ka a madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Vision FM da take ba mu damar gabatar da wannan shirin a kowane mako, a madadin sauran abokanan aiki da suke ganin wannan shirin ya zo muku, sai baƙuwarmu da muka kasance tare da ita, Aisha Ibrahim Magawata, mai ba gwamna shawara akan wayar da kan mata matasa akan sha'anin siyasa. Wanda ke ɗaukar nauyin wannan shirin, Barista Attahiru Maccido, shugaban fadar ma'aikatar gwamnatin jiha. Saratu Sannu suke cewa mu kasance tare da ku wani mako. Na barku lafiya.
Mu dai